Alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci na Miyetti wanda yake garin Gombe a tarayyar Najeriya. Kamar yadda yayanmu, babanmu, Malam Adam Ardo ya gabatar, topic ɗin wannan lakca tamu shine wadatar zuci da hanyoyin samunta. Yanayin da muke ciki na tsananin rayuwa da matsalolin rayuwa ya sa muka rubuta littafi madaidaici akan wadatar zuci a watan Julai wanda ya gabata, wanda muka ba Dr. Jabir Sani Mai Hula da Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum suka duba mana, wanda yanayin da muke ciki na rayuwa shi yasa muka yi tunanin rubuta wannan takaitaccen bayani, wanda daga cikin shi insha Allah ta'ala muke sa rai za mu ɗan tsakuro wani abu saboda la'alla ya taimaka wajen mutum ya samu wadata ta zuciya, kada ya dinga raki. Abu na farko, me ake nufi da wadatar zuci? Menene ma'anar wadatar zuci? Idan aka ce wadatar zuci, ana nufin mutum ya yarda da ɗan kaɗan ɗin da Allah ya bashi. Wannan shine ma'anar wadatar zuci. Ko ya Allah ya baka abu, kamar yadda Malam Adam ya faɗa, wadatar zuciya ita ce cikakkiyar wadata, to ka dinga jin cewa Allah ya gama maka komai. Sannan duk abin da ka rasa, to ba za ka dinga hankoro a kansa ba, ba za ka dinga kuma tunaninsa ba. Akwai wani malami da ya koyar da mu tafsiri a Madina, yake cewa akwai wani ankul ɗinsu, duk abin da ya rasa kawai zai ce ma malana, daga nan ya manta da abin. Ma'anar ma malana shine lokacin da aka yi rabo a Lauhul Mahfuz ba a raba da mu ba. Shine ma'anar ma malana. Tun daga nan ba zai sake tuna wannan abun ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ɗan adam da son duniya da kuma son kuɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kowace al'umma tana da fitinar da Allah ya jarrabe ta da ita, amma ni fitina al'umma ta a dukiya take. Wannan yana daga cikin dalilan da suka sa har Allah subhanahu wa ta'ala idan zai nemi zakka a wajen mutane sai ya goranta musu. Yanzu da Allah ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun, Allah yana goranta wa ɗan adam ne. Mana yana nuna zakkar da zaka bayar da kuɗin da zaka bayar kuɗin Allah ne. Aminu billahi wa rasuli wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi. Ku yi imani da Allah da manzansa kuma ku ciyar daga abin da Allah ya sanya ku halifofi. Dan ka gane ba kuɗin ka ba ne. A Suratun Nur Allah ya fito da abin ƙarara, ya ce wa atuhum min malillahi allazi atakum, ku ba su daga dukiyar Allah wacce ya ba ku. Saboda haka shi yasa duk mutumin da kake son zaman lafiya da shi, to kada ka dinga roƙon shi wani abu, saboda ɗan adam Allah ya yi shi da son abun duniya. Kamar yadda wani mawaƙin Larabawa yake cewa walau su ilan nasu turaba la aushaku idza qila hatu an yamilu wa yamna'u. Wani inda zaka ce dan ya fito ma ƙasa ya baka, ba zai baka ba. Ina fatan mun gane. Sannan akwai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alkawari da su, ya ce musu kada su roƙi kowa komai. Saboda haka ɗaya daga cikin su bulalarsa ta kan faɗa a ƙasa, amma ba zai ce a miƙo mai ba. Yana kan abin hawa, shi kuma sai dai ya sauko daga abin hawan ya ɗauka sannan ya koma. A ɗan adam Allah ya yi shi yana da son abin duniya. Akwai wani lokaci da wani mutum karen shi ya mutu, sai ya je ya rufe shi a makabartan musulmai. Saboda haka sai musulman gurin suka kai shi ƙara wajen alƙali akan cewa kare ya mutu kuma ya rufe shi a makabartan musulmai. Saboda haka sai alƙali ya kira shi ya ce, me dalilin da ya sa ka rufe kare a makabartan musulmai? Sai ce, alƙali, karen ne ya yi wasiya ya ce in ya mutu a rufe shi a makabartan musulmai. Sai alƙali ya ji haushi ya ce, yanzu ka yi laifi kuma kana yi wa kotu izgilanci.
Sai ya ce da alƙali, hanzari ba gudu ba, akwai wata wasiyan ma da karen ya yi, amma ina so mu ware sai in sanar da kai. Ba zan sanar da kai a cikin mutane ba. Saboda haka da suka ware, sai ya ɗauki dinare 1000 sai ya ba alƙali, ya ce wannan kare ne ya yi wasiya ya ce a ba alƙali. Ai ba ku ji ƙarshen ƙissar ba. Ina fatan kun gane. Saboda haka sai alƙali da ya dawo sai ya ce zai ɗage shari'a, amma a dawo rana kaza za a yanke hukunci. Shikenan, ranar da ta yi da ya dawo ya hau teburi ya yi bayani, sai yake cewa ya yi bincike ya gano cewa wannan karen da aka rufe a makabartan musulmai jikan karen Ashabul Kahfi ne, wanda Allah ya faɗe shi a Ƙur'ani. Saboda haka kare ne mai daraja, don haka ba matsala idan an rufe shi a makabartan musulmai. Ina fatan mun gane, saboda kakan shi an ambace shi a Ƙur'ani. Wa kalbuhum basitun zira'ihi bil wasid sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum. Saboda haka idan mutum ya fahimci yadda Allah ya halicci ɗan adam, to zai fahimci yadda abubuwa suke da kyau. Akwai hikima mai yawan gaske wacce ta sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya raba mutane, wasu masu kuɗi, wasu kuma talakawa. A Suratu Zukhruf, Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa, ahum yaqsimuna rahmat rabbik. Dan ba su ina yi shau dan samun caji da ahum yaqsimuna rahmat rabbik. Allah ya ce wai su ne suke raba rahama Ubangijinka ne? Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Mu ne muka raba rayuwarsu ta duniya, muka sa wasu suna saman wasu. Saboda haka inda Allah ya yi mutane duka masu kuɗi, ba za a ji daɗi ba, saboda ko masallacin na wanda suka miƙa bulo talakawa ne. Inda Allah ya yi mutane duka talaka, nan ma ba za a ji daɗi ba. Saboda haka shi yasa kamar yadda suke cewa, akwai wata rana da aka zo za a yi sallar Juma'a, sai ya zamanto liman bai zo ba. Aka dinga lalubawa waye zai yi sallah, waye zai yi huɗubar Juma'a, ba samu ba. Sai wani mahaukaci ya ɗaga hannu ya ce zai yi huɗuba. Saboda haka wasu suka ce kar a bashi tunda yana da matsala a ƙwaƙwalwa, amma dai an rasa liman kuma ana so a yi sallah. Saboda ƙarshe dai aka ce a bar mahaukacin nan ya yi huɗuba. Saboda haka da ya hau mumbari ya yi huɗubarsa gajeruwa, yake cewa, alhamdulillahi alladhi khalaqakum min ithnayn wa ja'alakum qismayn, ja'ala minkum al-aghniya liyashkuru wa ja'ala minkum al-fuqara liyasbiru, falal aghniya shakaru walal fuqara sabaru, la'anakumullahu jami'an. Ya ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halicce ku daga abu biyu, ya raba ku gida biyu, wasu ya sa suka zama masu kuɗi, ya yi haka ne don su gode wa Allah bisa ni'imarsa, wasu kuma ya sanya suka zama talakawa, ya yi haka ne don su zama masu haƙuri da talauci, kuma Allah ya saka musu bisa haƙurinsu. To amma sai aka samu matsala, su mawadatan ba su gode wa Allah ba, suna ganin iya kasuwanci ko bokon da suka yi shi yasa suka samu kuɗi, su kuma talakawan kullun raki, ba su da haƙuri. Ya ce to da haka ku duka Allah ya tsine muku, ku tashi mu sallah. So kaga idan ka kalla za ka ga, amma Malam Umar ai farkon huɗuba a saiti yake. Shi abin da ya sa ya tsine wa duka 'yan masallacin, saboda kowa bai yi abin da ya kamata ya yi ba, da talakawan da masu kuɗi. Tabbas wadatar zuci tana da matuƙar amfani, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, laysal ghina bi kathratil ard, innamal ghina ghinan nafs. Wadata ba wai ita ce kawai wadatar kuɗi ba, cikakkiyar wadata ita ce a samu ɗan abin da Allah ya ba, ko ɗan kaɗan ne, a zuciyarka kana jin yana da yawa. Duk mutane suna buƙatar wadatar zuci, amma malamai sun fi buƙatar wadatar zuci. Idan Allah ya ba mutum ilimi, to yana buƙatar abubuwa guda biyu, amma ɗaya ya fi ɗaya mahimmanci. Yana buƙatar ya zama yana da sana'a, saboda in ya zama yana da sana'a, ba duk wani mai kuɗi ba ne zai cika mai ido. Shi yasa Annabi Shu'aib da yawa mutanensa wa'azi akan tauye mudu, sai ya gaya musu cewa shi ma yana da arziki.
Qala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa razaqani minhu rizqan hasana wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an. Ya ku mutane, ku yi nazari ku gani, ni ma ina da arziki na, abin da na hana ku na toya mudu ba wai zan je na yi ba ne. Amma abin da ya fi mahimmanci ga malami shine ya zama yana da wadatar zuci. Saboda haka shi yasa kamar yadda Bakar Abu Zaid ya faɗa a littafin Hilyatu Talibul Ilm, yake cewa ya malaminsa Sheikh Muhammad Al-Aminu Shankiti, wanda ya rasu a shekara ta 1393, yana cewa na zo da wata taska daga garin Shankit, ya ce da ƙyar ka samu wanda yake da irin wannan taskar. Ita ce wadatar zuci. Wannan yana daga cikin dalilan da ya sa malamai magabata suka fi malaman yanzu daraja, saboda wadatar zuci. Suleiman bin Abdulmalik, akwai lokacin da ya zo haramin Makka, sai ya ga Ata bin Abi Rabah. Shi Suleiman bin Abdulmalik yana daga cikin halifofin daular Banu Umayya. Ya kammala mulkinsa shekara ta 99, shine ya ba Umar bin Abdulaziz. Saboda haka sai suka haɗu da sai ya ga Ata bin Abi Rabah. Shi kuma Ata bin Abi Rabah baƙin bawa ne aka yanta shi. An ce yana da sufofi na muni, cin zanzana da shanyayyen hannu da sauransu. Amma ku duba ku ga wadatar zuciyar da ta mai tasiri. Saboda haka sai suka haɗu da shi Suleiman bin Abdulmalik. Sai Suleiman bin Abdulmalik ya ce masa, duk abin da kake so malam ka tambaya, za a maka. Sai ce mai, ina so zan ɗan shiga na yi ɗawafi in fito. Shugaban ƙasar duniya ya zauna ya jira shi. Bayan ya fito sai ya sake maimaita mai wannan magana. Sai ya gaya mai wata jumla wacce har yanzu ina maimaitawa, duk lokacin da na tuna ta nakan ji kamar hawaye ya zubo min daga idona. Sai ya ce masa, har na shiga na yi ɗawafi na gama, ban roƙi Allah ko abu ɗaya na duniya ba, saboda haka kai ba zan roƙe ka ba. Bayan ya gama jiran shi. Haka shi ma Suleiman, haka shi ma Salim bin Abdullahi bin Umar suka haɗu da Hisham ɗan Abdulmalik, ɗan uwan Suleiman ɗin. Shi kuma Salim ɗan gidan Abdullahi bin Umar yana cikin manyan malamai masana fikihu guda bakwai a Madina. Sai suka haɗu a masallaci, sai ce, akramaka Allah, in kuna da wata buƙata, duk abin da kake so ka faɗa za a maka. Sai ce, ina jin kunyar na roƙi wanda ba Allah ba a masallaci. Saboda haka sai ya fito waje ya jira shi. Bayan ya fito waje ya jira shi, sai ya sake maimaita mai, ya ce, akramaka Allah, to tunda an fito wajen masallaci, in dai kuna da buƙata ku faɗa za a muku. Sai ya ce, har na gama ibadata a masallaci ba abin da na roƙi Allah na duniya, saboda kai ma ba zan roƙe ka ba. Akwai Alfudail bin Iyad, wanda ɗaya ne daga cikin tabi'ai. Haruna Rashid ya yi hajji. Haruna Rashid yana cikin manya-manyan halifofi a zamanin daular Abbasiya. A zamaninsa aka wallafa Muwaɗɗa. Ya yi mulki daga shekara ta 170 zuwa shekara ta 193. A zamaninsa aka kammala rubuta Muwaɗɗa. Shine ya ce da Imam Malik a rataye Muwaɗɗa a Kaba. Imam Malik bai gamsu ba, saboda Muwaɗɗa bai ƙunshi dukkan hadisan musulunci ba. Saboda haka sai ya yi hajji. Bayan ya yi hajji, sai ya ce a dinga biyawa da shi wajen malamai suna yi masa wa'azi. Duk wajen malamin da ya je ya mai wa'azi, sai ya ɗau jaka kuɗi sai ya bashi. Har suka je wajen Alfudail bin Iyad, sai ce da Alfudail bin Iyad ya mai wa'azi. Sai ya ce, in maka wa'azi da abin da na ji ko da abin da na gani? Sai ce a mai wa'azi da abin da aka gani. Sai ya ce masa to, ya mai wa'azi. Daga cikin jumlolin da ya gaya masa shine ya ce, ka tuna waɗanda kake mulka, akwai wanda ya girme ka, akwai wanda ka girma, akwai wanda kuke daidai da shi. Saboda haka wanda ka girma ka zama da shi ya zama ɗanka, wanda kuke daidai da shi ka zama da shi ɗan uwanka, wanda kuma ya zamanto cewa ya girme ka, shi kuma ka zama da shi babanka. Sannan ya ce masa, ka azumci duniya, kada ka yi buɗe baki sai ran da ka mutu. Sannan ya ce masa, ka so wa musulmai abin da kake so wa kanka, amma duk da haka ina ji maka tsoron ranar da digadigai suke zamewa. Bayan ya Gama mai wa'azi sai ce, "Ana bin ka bashi, ya kara maka Allah, mu biya maka?" Sai ce, "Eh, akwai bashin da na ɗauko a wajen Allah na farillai da sunnoni, idan za ka iya biya." Saboda haka da ya shiga gida, sai baiwarsa take cewa, "Da ka anshi wani abu da ya mana amfani." Ya dinga kuka. Haruna Rashid yana waje yana jiran ko zai canza shawara. Bai canza shawara ba, har baiwar ta ga yana ta kuka, da kanta ta fito ta ce, "Da Allah ka cutar da bawan Allah na, ya kamata ka tafi." Waɗanne hanyoyi mutum zai bi ya samu wadatar zuci? Ta waɗanne hanyoyi ne mutum zai bi ya samu wadatar zuci? A cikin wannan littafi namu na Wadatar Zuci da Hanyoyin Samunta, mun kawo hanyoyi wajen guda 10, amma dai za mu ɗebi muhimmai daga ciki sai mu bayani a kansu. Abu na farko shine mutum ya dinga karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In mutum yana karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai samu wadatar zuci. Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin yadda yake rayuwarsa, Sayyidina Umar ya ga ya kwanta hadda alamar karauna a jikin shi. Sayyidina Umar hankalinsa ya tashi, ya yi mai magana. Yanzu ga su Kisra da sauransu, sahabbai su yi wa Annabi sallallahu alaihi magana yadda yake rayuwa. Sai ce, "Mali walid duniya," yake cewa, "Ni ba abin da ya haɗa ni da duniya, sai dai kamar mutumin da yake mahayi, ya tsaya ya sha inuwa, daga nan ya yi gaba." Ina fatan mun gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam akan yi watanni 2 a gidansa ba a ɗora tukunya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin baƙo, ya aika wajen matansa tara, kowace mace ba abin da aka samu sai ruwa a gidanta. Saboda haka in ya samu kuɗi, gaba ɗaya rabar da su yake. To duk mutumin da yake karanta rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai samu wadatar zuci. Yanzu aka yi sati a gidanka ba a ɗora tukunya ba, in ka tuna gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi wata 2, wannan zai sa ka samu wadatar zuci, ba za ka je ka roƙi wani ba. Irin su Imamu Bukhari sun ci ciyawa. Akwai Ibn Kharrash da Imamu Zahabi ya kawo Siyar A'lamin Nubala, yana cewa, "Sharibtu bauli khamsa marratin fi talabil hadis." Yace so biyar yana shan fitsarin shi, bai je kuma ya roƙi wani ba. Don haka karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma karanta tarihin magabata yana daga cikin abin da zai ba da gudunmawa sosai wajen mutum ya samu wadatar zuci. Abu na biyu daga cikin abin da zai taimaka wa mutum wajen samun wadatar zuci shine mutum ya dinga tuna cewa kuɗin da zai samu ko kuma da zai tara za su iya zama masa matsala ranar alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa masu kuɗi a duniya su ne talakawa ranar alkiyama, sai wanda ya bayar ta can, ya bayar ta can. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya tsaya a ƙofar aljanna, sai ya ga mafiya yawancin waɗanda suke shiga aljanna talakawa ne, su kuma masu kuɗi an tsare su ana musu hisabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin yake cewa talakawan musulmai za su riga masu kuɗin su shiga aljanna da shekaru 500. Mana mai kuɗi in ma zai shiga aljanna, to sai talakan da ya biyayya ga Allah, ko da shi ma ya biyayya ga Allah, sai ya riga shi shiga da shekaru 500. To kaga in mutum yana tuna wannan, ba zai damu ba dan bai yi kuɗi ba. Abu na gaba daga cikin abin da zai taimaka mutum wajen samun wadatar zuci shine mutum ya tuna cewa abin da mai kuɗi yake amfana da shi a kuɗinsa ba su da yawa. Yawancin aka ce mutum yana da biliyan kaza, kawai kuɗin ne, amma wasu ma har ya mutu ba zai taɓa su ba. Yanzu mutumin da yake da gida 100, a gida nawa zai kwana? A ɗaki nawa? A gado nawa? Gado ɗayan ma a gefe. To kun ga ƙarshe sai ku ga bambanci tsakanin talaka da mai kuɗi ba shi da yawa, a labari ne. Ko mota 20 ya mallaka, to mota ɗaya zai dinga hawa, ba zai hau motoci 10 lokaci guda ba. Daga cikin abubuwan da suke taimakawa mutum wajen ya samu wadatar zuci shine karanta burace-burace. In mutum ya zama yana da ƙarancin buri, Wannan zai ba shi gudunmawa sosai wajen ya zamanto cewa ya samu wadatar zuci. Kamar yadda Abdullahi ɗan Umar yake cewa, idan ka wayi gari, kada ka dinga tunanin za ka kai yamma. Idan ka kai yamma, kada ka dinga tunanin za ka wayi gari. A lokacin muna ɗalibai a Madina, akwai wani littafi, Aina Nahanu Min Haula, wanda duk lokacin da na ji ina karatun jaraba baya shiga, nakan shiga haramin Madina, maktabar harami, sai in karanta wannan littafin mai mujalladi 5. Har daga baya ni ma na zo na siya. Sunansa Aina Nahanu Min Haula. Ya za ka iya kwatanta rayuwarmu da rayuwar magabata? Daga cikin abin da na karanta a littafin wannan bana mantawa shine akwai Ma'arurul Karki. Ma'arurul Karki ya zo za su yi sallah shi da abokinsa, sai ce da abokinsa ya shige musu sallah. Sai abokin ya ce, "A'a, ba zan yi muku sallah ba." Sai Ma'arurul Karki ya dage mai, sai ce, "To idan na muku sallar azahar, to ba zan ja la'asar ba." Sai Ma'arurul Karki ran shi ya ɓaci, ya ji haushin shi, ya ce, "Allah ya raba mu da dogon buri. Yanzu kai kana tunanin ma za ka kai la'asar?" So su wanda yake da burin awa 3 ma suna ganin ya wuce gona da iri. Wannan yana daga cikin dalilan da ya sa suka dage wajen bauta wa Allah da kuma gudun duniya. Yanzu mutumin da burin awa 3 bai da shi, ta yaya zai tara kuɗi? Ta yaya zai cuci wani? Ba za a samu ba. Daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen samun wadatar zuci shine mutum ya tabbata arzikinsa da Allah ya rubuta ba wanda zai cinye shi. Wannan yana daga cikin abubuwa masu wahalar gaske. Idan ka yi nazarin rayuwarmu da kyau, wala za ka ga yawancinmu ba mu imani da ƙaddara cikakken imani ba. Saboda in mutum ya imani da ƙaddara cikakken imani, duk abin da ya wuce na baya wanda bai same shi ba, ba zai damu ba. Duk abin da zai zo nan gaba ba zai tashi hankalinsa ba, saboda ya san abin da Allah ya azurta shi da shi, ya rubuta shi, dole ya same shi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Inna ruhal qudus qad nafatha fi raw'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha." Mala'ika Jibrilu ya yi busa a raina, ba wata rai da za ta mutu sai ta cika arzikinta. Akwai ɗaya daga cikin limaman Quba, Al-Mughamis, yana ba da labarin irin yadda arzikin mutum baya kubce mai. Wani mutum ne ya faɗa rijiya. Da ya faɗa rijiya, sai ya kururuwa, sai aka je aka ciro shi. Sai wani mutum ya ruga da gudu, sai ya kawo mai nono ya sha. Sai ya zo yana ba da labarin yadda ya faɗa rijiya. A cikin labarin da yake bayarwa, sai yake kwatanta wa mutane yadda ya faɗa. Kawai yana ƙoƙarin kwatanta, sai ya faɗa rijiyar, ko da aka ciro shi ba rai. Mahallu shahid a cikin kissa shine Allah ya ƙaddara rabon shi na nono akwai shi, shi yasa da ya shiga na farko bai mutu ba, sai da ya fito ya sha sannan ya mutu. So arzikinka idan ka yadda dole sai ya same ka, ba za ka samu matsala ba. Shi yasa Hatim Al-Asam da aka tambaye shi akan me ka gina tawakkalinka ga Allah, ya ce ya gina tawakkalinsa ga Allah akan abubuwa guda huɗu. Na ɗaya, ya ce lokacin da ya san arzikin shi ba wanda zai ci, sai ya samu natsuwa, baya wani damuwa. Kamar yadda Imamu Shafi'i yake cewa, "Tawakkaltu fi rizqi ala Allah khaliqi wa aiqantu anna Allah la shakka raziki." Ya ce ni akan arzikina na dogara ga Allah, kuma na yadda na gamsu babu makawa Allah sai ya azurta ni. Saboda haka idan mutum ya samu wannan, zai samu wadatar zuci. Na gaba shine mutum ya dinga kallon na ƙasa da shi. Babban abin baƙin ciki ni da yake damuna shine kaga talaka fitik, wani ma bai da 5,000 cikakkiya, amma sai ya zauna yana hirar albashin gwamnoni da sanatoci, yana hirar miliyoyi, salon ya jawo wa kansa damuwa. To amma inda a ce zai dinga kallon wanda ba su kai shi ba, zai samu kwanciyar hankali. Yanzu kana wayyo Allah, kana da 20,000, kana samun 20,000 a wata, sai ka kalli mai samun 5,000, 10,000. Yanzu ko a waɗanda muke aiki da su casual workers, wala akwai wanda albashinsu bai kai 15,000 ba. Akwai wani mutum da yake kawo mana guguwar makaranta Da muka dawo yajin aiki a 2022 October, sai na ce mai, ya kaji kuwa da muka ji yajin aiki? Saboda kullum nan nake ganin yana sana'a shi. Sai ce, wallahi malam, na sha wahala. Sai na ce, ya ce, wallahi malam, duk jari na sai da na cinye shi. Sai na tambaye shi, na ce, nawa ne jarin naka duka? Ya ce, wallahi 6,000 ne, sai da wani ya bani. Gaba ɗaya abin da ya mallaka a duniya kenan, 6,000. Yanzu idan kana kallon masu kasa kayan miya a hanya, wala wani in ka tattara duka kayan miyan ba zai 3,000 ba. Kuma 3,000n ma ya ɗauko ne sai ya siyar, ɗan abin da ya samu ya mayar, gobe a sake bashi wani. So idan kana kallon wannan, wannan shine zai sa ka samu sanyi a zuciyarka. Amma kana ɗaukar 50,000, kana kallon mai ɗaukar miliyan 1 da ma'aikatan NNPC, ba ka taɓa gode wa Allah ba. Saboda haka shi yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala yake so ka kalli na ƙasa da kai, saboda wannan ne zai sa ba za ka raina ni'imar Allah a kanka ba. Abu na gaba shine roƙon Allah Maɗaukaki wadatar zuci. Ka dinga roƙon Allah ya azurta ka wadatar zuci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin addu'o'in da yake kullum: Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa afwan, Allahumma inni as'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Kullum da safe yana yin wannan. To mutum ya daure ya dinga roƙon Allah ya bashi wadatar zuci. Abu na gaba shine yin rayuwa tsaka-tsaki, daidai ruwa daidai ƙurji. Duk mutumin da yake ɗaukar rayuwar da tafi ƙarfin shi, wallahi malam, ba zai samu wadatar zuci ba. Mu da muka rayu a Saudiya tsawon shekaru da yawa, ni ina cewa gara rayuwarmu da rayuwar 'yan Saudiya. Da yawa wanda ba su rayu cikinsu ba za ta burge su. Kaga mu yanzu a nan, in mutum bai da hali, zai iya wata ba sa nama a abincin gidan shi ba. Wani ma zai iya wata 6. Amma wala Balarabe ba zai iya kwana 3 ba. Zai buɗe wa matarsa littafi a baƙala, haka ne ko Malam Umar? Ta je ta dinga ansa kaji ana rubutawa. Allah, wallahi ina gaya maka, akwai wani mutum da muka je gidan shi, ya kawo mana kaji muka ci da madara irin ta jarkan nan muka sha. Sai da muka yi sallah la'asar za mu dawo gida, da muka biya sai na ga wani daftari ne zai anshi wani abu, sai na ga wani daftari ne mai faɗi na bashi yake da shi. Balarabe zai iya ɗaukar bashin jeep, maimakon ya ɗauki bashin Honda ko Corolla, wallahi sai ya ci bashin jeep, ba ruwan shi. To kaga idan mutum ya saba da irin wannan, zai rayu cikin bashi. Shi yasa mu da muka rayu da su, har mamaki suke yi idan ka ce baka da bashi. Ni wasu da yawa Laraba sun sha tambaya ta, nawa ake binka? Wani ya ce zai biya ma, ce ni wallahi ba wanda yake bi na kuɗi. To su sai su ta mamaki. Akwai malamin mu da ya rasu a jami'a, wallahi bashin da ake bin sa yana da yawa, saboda ko vice chancellor ɗinmu ma riyal 100,000 ya ba a matsayin gudunmawar shi. Wata rana wani malamin mu ya zo, muna hira da shi, sai ya ce, ya Jamil, sa'idni na uddu haza. Jamil, dan taimaka mu ƙirga wannan. Sai muka ƙirga wajen riyal 45,000. Muna tau'iya, sai na ce, masha Allah malam, wannan duk kuɗin ka ne dama, kuma dai zolaya ce. Sai ce, wallahi duk bashi ne, an yi bikin yata ne, shine aka yi walima. Kaga kai yanzu idan aka yi auren auren ka baka da kuɗi, kawai za ka haƙura, ba dole sai an yi wani abu ba. Amma Balarabe zai iya zuwa a ci bashin miliyan 3 a yi walimar rana guda. So idan mutum ya zamanto cewa Allah, idan mutum ya zamanto cewa ya saba rayuwa tsaka-tsaki, zai samu jin daɗi. Kamar yadda muka faɗa a laccan mu ta hawa farashi kwana 4 da suka wuce, idan mutum ya ga cewa albashinsa ba zai ishe shi ba saboda matsanancin yanayin rayuwa da aka shiga, sai ya ɗauki takarda ya rubuta hidimomin gidansa duka a takarda. Kamar yadda malaman fiƙihu suka kasa hukunce-hukuncen shari'a zuwa wajibi da mustahabi da sunna, shi ma hidimomin gidansa kowace ya sa mata alama, wata ya sa mata wajibi, wata ya sa sunna, wata mustahabi, irin su siga da sauransu. Sai ya kalla, sai ya gani albashin shi zai iya rufe su duka. Idan zai iya, masha Allah, tabarakallah. In ba zai iya ba, sai ya goge mustahabban duka. Dama a shari'a ya halatta.
Halatta ka bar mustahabbi ma da gangan. Almutatawwi'u amiru nafsihi, ko in sha'a sama wa in sha'a aftara. Sai ka zo sai ka kalli sunnonin. Shin sunnonin za ka iya ko ba za ka iya ba? Su ma in za ka iya wasu, to sai ka duba waɗanda za ka iya. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam in yayi tafiya, duk sunnoni yana barin su na nafilfili, biyu kawai yake riƙewa. Da wace da wace? Na da rakata alfajir da wutiri. To kai ma sai ka zaɓi masu ƙarfi sai ka ajiye su. In ka ga ba za ka iya ba, ka goge sunnonin duka. Sai ka zo sai ka kalli wajiban. Su ma wajiban, wani wajibin ya fi wani ƙarfi. Wanda ba za ka iya ba ka goge. Yana daga cikin ƙa'idoji a shari'a, la wajiba ma al'ajizi wala muharrama ma ad-darura. Duk lokacin da ka gajiya, wajibi yana tashi daga wajibi. Shi yasa wajibi ne, rukuni ne ma wajen wasu malaman yin sallah a tsaye. Amma in ba za ka iya ba, sai ka yi a zaune, kuma Allah zai anshi sallar. Gaskiya a irin wannan yanayin da muke ciki, wallahi mutum ya kiyaye cin bashi. Kar ka taɓa cin bashi saboda iyalinka. In dai ba abincin da in ba a ci ba za a mutu, wala ka ci bashi. Iya gwargwadon abin da kake da shi ka kawo. Yanzu iyalai ba kasafai in ka mutu za su biya maka bashi ba. Waɗanne fa'idoji mutum zai samu idan yana da wadatar zuci? Waɗanne fa'idoji mutum zai samu in ya zamanto cewa Allah ya ba shi wadatar zuci? Fa'idar farko shine mutane za su kimanta mutum. Duk mutumin da ya zamanto ɗan abin da Allah ya ba shi koya yake, yana yadda da shi, yana gamsuwa da shi, mutane za su kimanta shi. Wannan yana daga cikin dalilan da ya sa magabata na gari suke haddatar da yaransu waƙar Aliyu bin Abdulaziz Jurjani. Tun suna yara tun suke koya musu. Daga cikin baitukan waƙar yana cewa: "Yaquluna li fika inqibadun wa innama ra'aw rajulan an mawqifiz zulli ahjama." Yace suna cewa ni mutum ne mai yumkewa, baya son shiga cikin mutane. Yace a'a, sun ga dai mutumin da duk gurin wulakanci ba a ganin shi. Yace wa ma kullu barqin laha li yastafizzuni, ba duk walƙiyar da ta walƙa ce take jan hankali na ba. Wala kullu man laqaitu ardahu mun'ima, ba duk mutumin da na haɗu da shi nake zaton zai ni'imta ni ba. Yace yaquluna hadha manhalun qultu qad ara. Sukan ce min, ya kai Abdulaziz, ga wani wata mabubbuga wacce za a samu darba. Sai in ce na gani, walakin na nafsal hurri tahtamilu zama. Amma duk mutumin da yake cikakken ɗa ne, to yana iya jura kishi saboda wulaƙanci. Abu na gaba shine ƙarfin imani. Idan kana da wadatar zuci, zaka samu ƙarfin imani. Amir ɗan Abdu Qais yana cewa akwai ayoyi guda huɗu idan na karanta su da safe, bana damuwa da abin da zai same ni har zuwa yamma. Idan na karanta su da yamma, bana damuwa da abin da zai same ni har zuwa safe. Yace ayar farko shine duk abin da Allah ya buɗe na arziki babu mai iya toshe shi, abin da kuma Allah ya riƙe babu mai iya sakin shi. Wace aya kenan? Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Ta biyu ya ce idan Allah ya yi nufin ka da alkhairi babu wanda zai iya juyar da shi. Wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli. Aya ta uku, babu wani abu da yake yawo a bayan ƙasa face azurta shi yana kan Allah. Aya ta huɗu, sayaj'alu Allahu ba'da usrin, da sannu bayan tsanani za a samu sauƙi. Samun cikakken tawakkali. Idan kana da wadatar zuci, daga cikin fa'idar da aka samu shine samun cikakken tawakkali. Imam Ahmad yana cewa, haka an rawaito daga Ibn Mas'ud, duka suna cewa ba ranar da ya fi jin daɗi irin ranar da zai je gida a ce yau ba garin da za a yi abinci. Ya ce wannan rana ita ya fi jin daɗi, ranar da zai shigo gida a ce yau ba komai a gida. Menene dalili? Saboda ranar zai fi samun cikakken tawakkali ya koma ga Allah wajen neman abin da za a ci. Mu kuma akasin haka ne ko?
Matarsa ba 'yar Najeriya ba.
Mala ya ce wai matar shi ba a Najeriya take. Na gode wa Allah Maɗaukaki. Idan kana da wadatar zuci, za ka dinga gode wa Allah. Amma in baka da wadatar zuci, Kullum za ka dinga hankoro ne. Allah ya ji kan Dr. Ahmad BUK, ya ce za ka ga mutum ya yi House of Rep, ya zo ya zama gwamna shekara 8, amma duk da haka wai sai ya ce sai ya ƙara tsayawa takarar sanata, saboda kawai bai ƙoshi ba. Haka zai ta yi har ya mutu yana neman mulki. Umar bin Abdulaziz, halifa shiryayye, wata rana wata mace ta zo neman taimako a wajensa akan cewa tana da 'ya'ya marayu waɗanda suke buƙatar taimako, ya taimaka mata a matsayin shi na shugaban daular musulmai. Sai ya ce mata, "A wanne gari kike?" Ta ce Iraki. Sai ya ce, "To, kawo takarda, zan rubuta miki takarda zuwa gwamnan Iraki." Sai ya fara rubuta takarda, ya ce, "Ya ta farko a bata kaza." Sai ta ce, "Alhamdulillah." Sai ya ce, "Ta biyu a bata kaza." Sai ta ce, "Alhamdulillah." Ta uku a bata kaza. Saboda murna sai ta ihu, ta ce ta gode wa Umar, ta gode wa Umar dan Abdulaziz. Sai Umar bin Abdulaziz ransa ya ɓaci, ya ce, "Da kina gode wa wanda yake baki, yanzu kuma kin gode wa wanda abin ba a hannunsa yake ba. Saboda haka ba zan ba ta hudun ba, ta ukun ukun su je su taimaka ta hudun." So duk lokacin da mutum yake da wadatar zuci, zai samu koyaushe zai dinga gode wa Allah. Shi yasa malamai da yawa, an rawaito daga Hassan Basari da Aisha da wasu daga cikin magabata, sun fassara wannan aya take cikin Suratul Nahl: "Man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba." Duk wanda ya aiki, man amila salihan min zakarin aw untha huwa mu'min, duk wanda ya aiki na gari, namiji ne ko mace, yana mumini, to za mu raya shi rayuwa mai daɗi. To rayuwa mai daɗi ɗin nan, manyan magabata sun fassara shi da wadatar zuci. Waɗanne abubuwa ne suke katange mutum daga samun wadatar zuci? Akwai mutanen da suna son samu wadatar zuci, amma wasu abubuwan sun hana su samun wadatar zuci. Waɗanne abubuwa ne? Daga cikin abubuwan da suke jawo, daga cikin abubuwan da suke yi wa mutum katanga daga rashin wadatar zuci shine yawan sha'awa da son burge mutane. Akwai wanda yana so a ce yana da motoci 10, yau ya hau jeep, in zai fita yawo ya hau 'yar ƙaramar Corolla, yana da gida a Kaduna, yana da gida a Legas. To wannan yana daga cikin abin da zai sa ko kuɗi na haram ne zai iya ci. Wallahi a iya abin da na sani, har hajji akwai mutanen da suke zuwa saboda su burge mutane. Kawai yana baƙin ciki wani daga cikin abokansa ya kira shi aji yana Najeriya, ya fi so a ce gashi yau yana Mina ko yana bakin Darar Tauhid ana hira. So in mutum ya zamanto cewa yana son ya burge mutane, to wannan zai sa ba zai samu wadatar zuci ba. Abu na gaba shine son tara wa iyalai dukiyar da za su amfana da ita bayan mutum ya mutu. Wani za a ga yana ta ƙoƙari, duk kowanne yaro sai an mai gida, kowanne yaro sai ya mallaki wani abu. Wannan zai sa ko ta yaya sai ya tara kuɗi. Su iyalai da 'yan uwa, kowa da arzikin shi yake zuwa. Umar bin Abdulaziz, bayan an sa mai poison a abinci, ya tabbatar mutuwa zai yi. Sai aka ce masa, "Gashi za ka mutu, kuma iyalanka ba abin da ka ban musu." Sai ce, "Ku zaunar da ni." Sai aka zaunar da shi. Sai ya ce, "'Ya'yana ɗayan abu biyu ne: ko dai su zama mutanen kirki, to Allah Subhanahu wa Ta'ala a Suratul Araf yana cewa, 'Wa huwa yatawalla salihin', Allah shi yake jibintar lamuran mutane managarta. Ko kuma iyalai na su zama mutanen banza." Ya ce, "To ba zan ban musu dukiyar da za ta taimake su wajen aikata sabo ba." Kuma haka aka yi, dinari 17 ya mutu ya bari. Aka ɗauki dinari 3 aka sai mai kabari inda zai kabari, inda za a saka shi. Aka ɗauki wasu kuma aka sai mai likafani. Duk ya ce ka a yi a baitul mal. Abin da ya rage aka raba wa yaran dududu wajen dinari 10 ne, amma kowa sai da Allah ya azurta shi. Daga cikin abubuwan da suke katange mutum wajen samun wadatar zuci shine son tara dukiya don yin ayyukan alkhairi. Akwai waɗanda suna son su samu kuɗi amma don su yi ayyukan alkhairi. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah baya Ɗora wa rai sai iya abin da ya bata. Akwai wani hadisi da Ibn Kasir ya kawo, in ya inganta, kowa ana ba shi lada ne gwargwadon percentage ɗin dukiyar shi da ya yi sadaka da shi. Saboda haka yanzu da mai kuɗin da yake da miliyan 100 ya yi sadaka da miliyan 10, da talakan da yake da naira 2,000 ya yi sadaka da naira 200, duk ladansu ɗaya a wajen Allah. Saboda kowa ya yi sadaka ne da 10% na dukiyar shi. Na? Kaga yin wannan hadisin da Ibn Kasir ya kawo, kowa sai ya kwantar da hankalinsa. Babban abu shine ya zamanto cewa percentage mai ƙarfi ka ba a dukiyarka. Saboda haka yanzu da Dangote da zai iya ba da biliyan 2 idan aka zo za a gina masallaci, saboda ƙila ya mallaki biliyan 100, da kai kuma da ka zo ka ba da naira 50 aka saka, saboda abin da ka mallaka bai wuce naira 1,000 ba, duk ladan ku ɗaya. Saboda kowa ya ba da wani percentage ne. So kaga yanzu misali a bisa wannan, kar mutum wai hankalinsa ya tashi don ya mutu bai gina masallaci ba, saboda dama Allah bai bashi ba. Shine ma'anar la yukallifullahu nafsan illa ma ataha. Allah baya ɗora wa rai sai gwargwadon abin da ya bata. Abu na gaba shine ƙoƙarin gasa da abokai da tsararraki. Akwai wanda yana so ya zamanto cewa yana gasa da abokai da tsararraki. Kaga mutum ya saci kuɗi biliyan 80, biliyan 100, wanda yanzu ana shari'ar wani ya saci biliyan 80, sai aka samu wani a Neja Delta ya saci biliyan 240. Yanzu biliyan 240 fa, in aka raya shi shekarun Annabi Adam, in kullum zai kashe miliyan 1, ba za su ƙare ba kuɗin. Shekara nawa Annabi Adam ya yi? 1000. Hadisi mai ban tsoro. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa duk wanda ya roƙi mutane alhalin yana da abin da zai ishe shi, ga wanda na ga suna da littafin, shafi na 56. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya roƙi mutane alhali yana da abin da zai ishe shi, to zai zo ranar alkiyama a fuskarsa akwai yakushi. Sai aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce menene zai ishe shi? Sai ya ce dirhami 50 ko kwatankwacin dirhami 50. Wanda dirhami 50 ɗin nan kwata-kwata kafin dala te wannan tashin goron zabi ɗin bai kai miliyan 1 ba, 800,000 ne da wani abu a yadda muka lissafa kwanaki. To kaga wannan yana nuna cewa kenan yanzu waɗanda suke zuwa maula a motarsu suna aikata haram, ko ya je roƙon wani abu a motar shi, ko yana da gida ya je ya roƙi wani wani abu. Saboda me? Saboda yana da kwatankwacin dirhami 50. Salmanul Farisi lokacin da ya ciwon ajali, Sa'ad ya je gaishe shi, sai ya ga yana ta kuka. Sai Sa'ad ya tambaye shi ya ce me yasa kake ta rusa kuka alhalin ka abokanci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi kaza, ka yi kaza? Sai ya ce shi ba yana kuka ba ne wai dan tsoron ya bar duniya ko baƙin cikin tafiya lahira. Ya ce abin da yasa yake kuka shine saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi alkawari da shi, shi kuma yana ganin kamar ya saba alkawarin. Sai aka ce wannan irin alkawari kuka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai ce mun yi alkawari da shi cewa kar mu riƙi wani abu na duniya sai gwargwadon abin da matafiyi yake buƙata. Da Salman al-Farisi ya mutu, sai aka duba taskar shi, kwata-kwata abin da yake taskar shi da abin da ya mallaka gaba ɗaya dirhami 20 ne. Shi ma dirhami 20 ɗin ya ajiye shi ne saboda abincin iyalan shi. Wannan ka tattara dirhami 20 har yanzu da dala ta yi tsada, duka duka kwata-kwata in ka tattara dirhami 20, 500,000 ne da wani abu, amma yana kuka. Abu na gaba, matsalolin da rashin wadatar zuci yake jawowa. Rashin wadatar zuci yana jawo damuwa da baƙin ciki. In dai ka rasa wadatar zuci, kullum Kana hankoran abin da Allah ya ba wani, za ka shiga damuwa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Lirrijali nasibun mimma iktasabu, walin nisa'i nasibun mimma iktasabna, was'alullaha min fadli." Kada sashin ku ya dinga fatan abin da Allah ya ba wa sashi. Kowa abin da Allah ya ba shi ya riƙe, kuma ku dinga roƙon Allah daga falalarsa. Hassada. In mutum ya rasa wadatar zuci, to hassada za ta dame shi. Shi za a ga irin masu majalisar nan, yau a ce, "Kai, wane ya samu kuɗi, ya yi noman gyaɗa, wane ya ci rep, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza." Haka za ka ga a dinga, insha Allah. Haka za ka ga a dinga faɗan abubuwa. Hassada za ta dame ka. Akwai wani mutum da yake zuwa fada, duk sanda ya je fada sai ya dinga yi wa sarki kirari, sai ya ce wa sarkin, "Ka aikata alkhairi, duk wanda ya maka sharri kar ka rama, ka bar shi da abinsa." Kullum haka yake faɗa wa sarki, "Ka aikata alkhairi, duk wanda ya maka sharri kar ka rama, ka bar shi da abinsa." Kawai sai wani daga cikin manyan fadawa sai damuwa ta kama shi, sai yake ganin kamar mutumin nan zai samu fada, saboda ya ga alamar sarki yana jin daɗin abin da yake faɗa. Saboda haka sai ya kira shi gida, sai ya ba shi abinci da tafarnuwa, sai ya ci. Bayan ya ci sai ya ce, "Kai, kai, na manta fa, sarki baya son warin tafarnuwa. Amma yanzu yadda za a yi shine, idan ka je kusa da sarki, in za ka yi magana ka dinga rufe baki." Kafin mutumin nan ya je fada washe gari, shi kuma wannan bafadan ya yi sauri ya tafi fada. Sai je ya samu sarki ya ce, "Kai, wata magana ce mai nauyin faɗawa ne yake faɗa a kanka. Amma dai kamar ba zan faɗa ba, amma dai tunda ta kama bari na faɗa." Sai ce, "Menene?" Ya ce, "Wane ne yake cewa wai kana warin baki. To amma abin da nauyi, amma dai tunda ta kama bari in faɗa." Shikenan mutumin nan washe gari yana zuwa fada, yana ganin sarki, ya ce da sarki, "Ka aikata alkhairi, duk wanda ya maka sharri kar ka rama, ka bar shi da abin shi." Saboda haka sai sarki ya kirawo shi ya matso kusa da shi, kawai sai ya rufe baki. Sai sarki ya gaskata, sai ya rubuta wasiƙa. A cikin wasiƙa yake cewa, ya rubuta zuwa ɗaya daga cikin gwamnoninsa, ma'aikatansa a wasu garuruwan, ya rubuta ya ce, "Idan wanda ya kawo wasiƙan nan ya zo, a yanke kan shi, a feɗe shi, a aiko min da fatar wajena." Shikenan aka yi silin, mutumin nan yana zuwa aka bashi. Ya fita kenan, sai wannan bafadan da ya bashi abinci a gida sai ya gan shi. Sai ce, "Ina za ka yi?" Ce, "Sarki ne ya bani wasiƙa zan kai gari kaza." To shi ya san idan sarki ya ba da wasiƙa, dama wannan wasiƙa kyauta ake. Saboda haka sai ce, "Kawo wannan wasiƙar, ka bari kawai ni zan kai." Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa akwai mutanen da Allah ya halicce su, zukatansu irin zukatan tsuntsaye ne. So zuciyarsu taushi ne da ita, komai ka faɗa masa ba matsala. Wani mutum aka ce mai, "Wai meye dalilin da ya sa kai ba mu taɓa ganin kun samu saɓani da wani ba? Ba mu taɓa ganin ka yi faɗa da wani ko ka saɓa da shi ba?" Sai ce, "Eh, ni abin da ya sa ba ma samun saɓani da mutane shine idan muna magana da mutum, duk abin da ya faɗa min cewa nake gaskiya ne." Shine mutumin ya ce, "To, in dai haka ne kuwa kana da matsala." Ya ce, "Kai ma abin da ka faɗa gaskiya ne." To akwai irin waɗannan mutanen waɗanda su duk abin da za ka ce musu kawai za su miƙa wuya ne. Saboda haka shi ma ya ɗauki wasiƙar ya bashi. Yana zuwa da wasiƙar nan ya kai, ana buɗe aka karanta. "Idan wanda ya zo da wannan wasiƙar ya zo, a yanke kan shi, a feɗe shi, a aiko wa da sarki fata." Aka karanta mai, ya ce ai wasiƙar ba tashi ba ce. Shi kuma gwamna ya ce ai ba a rubuta suna ba, cewa aka yi wanda ya kawo wasiƙa. Aka yanke mai kai. Kafin ya ƙara so, mutumin nan ya je fada. Yana ganin sarki ya ce da sarki, Ka aikata alkhairi. Duk wanda ya maka sharri ka karama, ka bar shi da abin shi. Saboda haka sai ya kira shi, sai ya ce, "Ina wasiƙar da na baka?" Sai ya ce, "Eh, ai da na fita wane ya ce in bashi, shine na ga tun da ya hutashe da ni kawai sai na bashi." To shine sarki sai yake tambayarsa, idan haka ne menene labarinsa? Sai ya faɗa masa cewa kaji, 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 shi ya gayyace ni ya bani abinci mai tafannuwa, kuma ya ce ba ka son wari, shine nake rufe baki. Sai sarki ya gode wa Allah saboda alhaki ya zama kwikwiyo. Abu na gaba shine faɗawa fushin Allah. Duk mutumin da yake ya rasa wadatar zuci zai faɗa fushin Allah. Saboda duk lokacin da kake ganin wane ya fi ka kuɗi kake shiga damuwa, kamar kana cin Allah gyara ne wanda ya raba ni'imomi yadda ya so. Za ka faɗa cikin hallaka, zai sa ka ci haram da sauransu. Koyaushe mutum zai ji shi cikin talauci. Saboda haka shi yasa Imamu Shafi'i yake cewa, "Ra'aitul qana'ata ra'asul ghina, fasirtu bi azyaliha mumtasik, fala za yarani ala ma bihi wala za yarani bihi munhamik, fasirtu ghaniyan bila dirhamin, amurru ala nasi shibhal malik." Yace lokacin da na gane wadatar zuci ita ce asalin wadata, sai na riƙe ta. Saboda haka shi yasa mutum ba wanda zai ganni na damu da abin hannunsa. Ya ce sai nake wucewa daga ta gaban mutane kamar sarki, alhali ba ko sisi a aljihuna. Ana nuna min lokaci, saboda haka zan takaita, zan faɗi summary ɗin abin da wannan littafin namu na Wadatar Zuci da Hanyoyin Samunta ya ƙunsa a cikin minti 3. Abu na ɗaya, na kira shi da cewa masu hikima sun ci. Abubuwa guda uku ya wajaba mutum mai mutunci ya nisance su. Lokacin da yake saurayi, ya nisanci yin abin da mata za su fitine shi. Idan ya zama dattijo, ya nisanci abin da wani zai rinjaye shi. Idan ya zama tsoho kuma, ya guji kwaɗayi. Abokai biyu sun munana saboda ba za su amfane ka ba sai sun rabu da kai: kuɗi da dala. Duk wanda ya yi kwaɗayin komai zai rasa komai. Duk wanda kwaɗayi ya samu gurbi a zuciyarsa, to wulaƙanci zai lulluɓe shi. Duk wanda duniya ta zama ita ce burinsa, to zai zama bawan talauci. Duk wanda bai bar wasu abubuwan da suka halatta ba, to zai faɗa wasu abubuwan da suka haramta. Ƙasƙanci yana cikin kwaɗayi, ɗaukaka tana cikin wadatar zuci. Wadatar zuci tana haskaka zuciya, kwaɗayi kuma yana tafiyar da hasken fuska da farin cikin zuciya. Kowace al'umma tana da gunki. Gunkin wannan al'umma shine kwaɗayi da ƙulafuci. Inda yanayi yana jin wa'azinmu akan wadatar zuci, da ba a samu ruwan ƙoramar da ya gangara cikin kogi ba. Kwaɗayi mabuɗin wahala. Yawancin abin da yake haddasa yaƙi tsakanin al'umma kwaɗayin shugabanci ne da bani na iya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Abdurrahman bin Samura kada ya nemi shugabanci. Kar ka tsaya takara, saboda in aka baka shugabanci baka roƙa ba, Allah zai taimake ka. Idan kuma kai ka roƙa, Allah zai baka da shi. Duk wanda yake da kwaɗayi, to ba shi da tsantseni. Da kwaɗayi da ƙulafuci abokan talauci ne. Kwaɗayi yana rage darajar mutum amma baya ƙara arzikinsa. Bawa bai taɓa buɗe ƙofar roƙo ba face Allah ya buɗe masa ƙofar talauci. Cin bashi yana jawo baƙin ciki da daddare da kuma ƙasƙanci da rana. An ce da wani mai hikima, wane ya tara kuɗi, sai ya ce, amma ya tara kwanakin da zai cinye su? In dai gaskiya ne akwai ƙaddara, to kwaɗayi ba shi da amfani. Gwargwadon yadda kake son duniya, gwargwadon yadda tunanin lahira zai fita daga zuciyarka. Allah ya ba mu dacewa. Kamar yadda na faɗa, duka wannan lakca na rairayo ta ne daga cikin littafinmu mai suna Wadatar Zuci da Hanyoyin Samunta. Zan taƙaita a nan saboda malam ya nuna min lokaci. Insha Allah ta'ala, in akwai tambayoyi ko yadda shugaban zama ya tsara, sai a yi insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.